Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kuwa fatan alkhairi. Sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan rana ta Lahadi mai albarka. To alkhairin da ke cikinta Allah ya ba mu, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya mana tsari da shi da mu da ku gaba ɗaya. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyan Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana tare da mu da ku gaba ɗaya. To ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Allah ya ba mu dama mun sake leƙowa domin sake amfanar da ku da abin da Allah ya hore mana a wannan lokaci mai albarka. To yau sirrin da muke tafe da shi sirri ne mai kyau, abin da ya shafi farin jini da kariya, ma'ana muhibba da dafa'i. Abu ne mai sauƙin gaske wanda kuma mutane za su yi mamakin sa, to amma duk abin da muka bayar a daure a jarraba, a daure a jarraba. Domin jarrabawan shine zai tabbatar da cewa eh lallai abin da muke bayarwa mai kyau ne. Idan ba a jarrabawa to ba za ka taɓa tabbatar da abin da muke faɗa ba sai ka yi. Kamar wanda muka bayar sirrika na baya, to mutane da yawa sun sha kiran mu suna mana fatan alkhairi, suna mana addu'a a iyayenmu da mu kanmu, kuma muna jin daɗi. Hakan ya tabbatar da cewa eh lallai abin da muke bayarwa yana tasiri, yana shiga duniya kuma ana amfani da shi. Domin wannan tamkar sadakatul jariya ne wanda ko da mutum yana ƙarƙashin ƙasa, ma'ana ya mutu, to in Allah ya yarda zai kasance yana samun lada daga gare ku duk wanda ya amfani da shi. Kuma kai ma idan kai taimaka wajen tura shi gaba, to in Allah ya yarda kai ma kana daga cikin wanda za ku samu wannan ladan. To muna godiya, masha Allah, masha Allah. Domin ƙarin bayani ko wani buƙata ta musamman, ga lamba ta kamar wanda muke bayarwa. Mutane daga ƙasashe suna neman su samu lambar tamu, to amma abin yana musu wahala. To ga ta nan, duk wani bidiyo da muka yi muna fitar da lamba muna bayarwa domin mutane. Wasu suna buƙatar a musu aiki, to amma ba su san yadda za su same mu ba. Wani suna buƙatar masu ƙarin bayani, ba su san yadda za su same mu ba. Wani suna buƙatar buƙata ta musamman a wajen mu amma ba su san yadda za su same mu ba, sai dai kawai suna jin muryoyin mu. To shine muka yanke hukunci cewa za mu dinga ba da namba domin duk mai irin wannan buƙata to sai mana magana kai tsaye. Kuma Allah ya yarda in dai ba wani aiki muke ba, za mu yi ƙoƙari mu amsa masa tambayoyinsa ko kuma mu ba shi amsa abin da ya sawwaƙa. Kuma sannan muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suka yi mana magana a WhatsApp ko ba su ga musu reply da ba su amsa ba. Abin da yawa ne, wai mutuwa ta shigo kasuwa. To muna bi ɗaya bayan ɗaya ne muna amsa tambayoyin da Allah sai an mana afuwa muna haƙuri. To masha Allah. Lambar ita ce 08068241533, 08068241533 ita ce lambar tamu wanda Allah da aka kira malam za a same shi kai tsaye in Allah ya yarda. To masha Allah. To ga sirrin kamar haka. Za a samu turaren Binta Sudan guda ɗaya. Aka samu Binta Sudan guda ɗaya, musamman ma wannan sirrin a ce kana son wani ya baka wani abu, ko kana son budurwarka ta nuna maka soyayya ka mallake ta, ko kuma kana mutane sun sako ka a gaba, maƙiya da mahassada da sauransu, kana so Allah ya nuna maka ƙarshen su, su soka kuma sannan a nesa tafi su, duk wani sharri da za su yi maka ya zamanto cewa ba zai tasiri a jikinka ba. To za mu mai da hankali akan wannan ne Allah ya yarda. Abin da ya yanzu lokaci ne muke ciki wanda ya kasance muna Yau barin balantana mutum wanda yake zirga-zirga yau da kullum, ka shiga can ka shiga can, baka san cikin wa za ka je ba. To yana da kyau a ce ka nemi dafa'i da kuma jalabi da kuma muhibba. Zamanto duk wajen da za ka shiga a soka, sannan kuma ka samu kariya, sannan kuma ka samu buɗi. Za ka samu kuɗi, za ka samu ɗaukaka, sannan za ka samu kariya. To ai ka gama, ai ka gama komai. To in aka samu Binta Sudan ɗin nan, sai a samo karan sigari. Eh, karan sigari. Ai an san sigari dai, eh, wanda ake sha. To ka samo ta kara ɗaya, sai ka fasa ta, ka zazzage abin da ke cikin nan nata. To sai ka zuba wannan Binta Sudan ɗin a ciki, sai ka kwaɓa, ka kwaɓa, ka kwaɓa. To da sassafe in ka tashi daga bacci, bayan ka yi sallah kenan, sai ka shafa wannan abin da ka kwaɓa ɗin, ka shafa shi a kanka da fuskarka da hannayenka. To magana ya ƙare. In bashi za ka je karɓa, in wani wajen wani za ka je domin ya baka kuɗi, kai tsaye ka tafi. In wajen budurwarka za ka je, kai tsaye ka je ka, za ka ga abin mamaki. Wallahi za ka ga soyayya da baka taɓa gani ba. Sannan kuma za ka samu jalabi sosai, za ka samu dafa'i. Duk wani wanda yake shirin cutar kan Allah ba zai samu nasara a kanka ba. Eh, in Allah ya yarda wannan haka yake. To masha Allah, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.